Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu sake saduwa a cikin wani sabon bidiyon mai taken "Ta yaya zan fahimci cewar ana bibiyar layina?" Kasancewar muna da issue na tsaro yanzu haka, ana samun wasu gurɓatattun mutane su bibiyi lambobin mutane, especially in kai popular ne a abubuwa, ko kuma a'a kai ko kuma jami'in tsaro ne kai, ko kuma a'a wani ma'aikacin banki ne kai, ko kuma a'a kana ɗan samun ɗan kasuwa ne kai, ko kuma kana ɗan samun kuɗi haka. Mafi akasari ana samun cewar mutane su dinga monitoring ɗin layin ka, waɗanda za su samu damar cutar da kai saboda su san activities ɗin da kake yi na rayuwarka, kamar kira, ina za ka je, ina ka tafi. In kana irin kiran na a'a bari ka kira matarka ne, ko a'a iyalinka, ko kuma kai mata text message, a'a ko kuma na tafi, ko kuma a'a ina hanyar dawowa. Duk waɗannan mutane ana samun damar da za a bi a haɗu da nambar ka, a haɗa nambar ka da wata nambar, yadda duk abin da ka tura, in saƙo ne, in wani abu ne, so da su ma su sani, so da su samu damar cutar da kai ko makamancin haka. To in Allah da wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku tabbatar da cewa shin ana bibiyar layin ku ko a'a layin ku baya cikin mutanen, baya cikin layukan da ake bibiya. Sannan kuma wannan bayani ya ƙunshi Glo, Airtel, MTN and all other network. Da farko za ka tafi inda kake yin kiranka, sai ka danna haka, sai ka danna *#62#, sai ka danna kira. Da zarar ka danna kira, zai nuna maka wannan message din. To da ka tashi sai ka duba ka ga cewar idan ka fahimci cewar duk ga call, voice, data, fax, SMS da sauran communicating da sauran abubuwan sadarwa, idan ka fahimci cewar all of them, they are not forwarded, to alhamdulillah, layinka ba wanda yake bibiyarsa. Don haka ka kwantar da hankalinka, Allah da inda irin wannan ne baka da wannan matsalar. To idan ya kasance kuma akwai wata number da take bibiyar layinka, to Allah da cikin ikon Allah zaka ganta a gurin call, a gurin voice not forwarded ɗin nan. To ƙasan zaka ga cewar ga number nan. Idan ya kasance akwai wanda yake bibiyar ka, so zaka ga number a ƙasan. Imma voice ake ta voice ake bibiyar ka, ta data ake bibiyar ka, ko ta SMS ake bibiyar ka, dukansu zaka ga number da ake bibiyan ka a ƙasa, a ƙasan line. To wannan kenan. Insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku yi idan kun tsinci kanku a cikin irin wannan problem ɗin na ana forwarding ɗin wata number tana bibiyar kiran ku ko kuma makamancin hakan. Allah da zan nuna muku yadda za ku cire. Wa assalamu alaikum.